Ga fili Ga mai doki.
ga mai doki.
Hadisin da za mu karanta a ramma, mutum ko shi ya kawo jahilci duniya sai ya gane cewa Bukhari da Muslim nan gaba ɗayansu sun haɗu sun yi ƙarya.
Gaskiya ne.
Ko da dussa aka yi ma ƙwaƙwalwa, wallahi sai ka gane. Hadisin yau muna ga fili ga mai doki kashi na 62 a cikin kashi 100 da za mu yi.
Haka yake.
Dama shi wannan hadisi mun ce kwara 100 ne za mu kawo, tun da kuka ce Bukhari da Muslim mai fassara Ƙur'ani suke yi, muka ce a bincika ciki fa akwai ƙarya. Kuka ce a'a, ai duk abin da ke ciki fassara aya yake. Shi yasa za mu kawo hadisi 100, kowanne mu gwada muku ayar da ya ƙaryata, ku kuma ku kawo ayar da ya fassara, tun da kun ce yana fassara Alƙur'ani ne.
Gaskiya ne.
Ba mu Sahihul Bukhari.
To.
Shi hadisin abin da ya ce, a ɗaga shi Malam Bishir kwamfuta, ga Sahihul Bukhari. Shi abin da ya ce, alramma, wai idan mutum ya zo yin sallah, abubuwa guda uku suna yanke ma mutum sallah, shine ko mace ta wuce gaban mai sallah, ko baƙin kare ya wuce gaban mai sallah.
Na'am.
Cikin abubuwan nan guda uku suka ce ko jaki ya wuce gaban mai sallah, da baƙin kare da jaki da mace.
To.
Wannan hadisi ga a cikin Muslim ko? To wai ana ba Aisha ita kuma labari wannan labarin, ita Aisha kuma sai ta yi nata hadisin, ta ce to mu mata ya za ku haɗa mu ma da kare da jaki? Ta ce babu wani abu da yake wuce a cewa ya yanke sallan mutum. Ta ce ƙarya ne. Shi wannan inda Aisha aka ce ta faɗa a cikin Bukhari ne. Ta ce ba ma abu da ke yanke sallah, ta ce na sha manzon Allah na sallah ya wuce gaban shi ba a komi ba. Su kuma can a Muslim suka ce in dai jaki ya wuce ko baƙin kare ko kuma mace, to yana yanke sallah. To abin da ya ban mamaki ma wanda aka ce karen sai baki, to jan kare fa ko fari?
Kare ko.
Yanzu daga launin fata kawai shi ma ya zama laifi.
Ya yi laifi.
Eh?
Kuma ba shi yi makan shi ba.
Ba shi ya makan shi ba. Kuma za mu shiga cikin Akhdari mu ga shi Akhdari ya ce duk wanda ya kalli muharrama ma yana sallah, ko ya sata cikin sallah, ko kuma ya yi abubuwa uku ne, au man salla bi haririn, ko ya sallah da alhariri, abubuwa guda uku, suka ce sallah shi ingantatta ce.
Ƙwarai Ƙwarai kuwa.
Ko ba a yi haka ba?
An yi haka.
Saboda haka duka za mu biyo abubuwan yau in muka haɗa waɗannan muka karanta, ko kai ka kawo jahilci duniya, wallahi sai ka gane an yi ƙarya cikin Bukhari da Muslim.
Gaskiya
Na farko mu shiga alramma.
Na'am.
Wato Sahihu Muslim za mu hara ɗauko ma Sahihu Muslim tukunna. Ɗauko Sahihu Muslim mu hara da shi, a ɗaga shi, shi ma Sahihu Muslim ɗin ba sauƙi kenan, Malam Bishir kwamfuta. A cikin Sahihu Muslim, aljuz'ul awwal, juz'i na 1, hadisi na 510, wanda Abi Zarri ya ruwaito, ya ce fa innahu yaqda'u salatahu alhimaru wal mar'atu wal kalbul aswadu, cewa abin da ke yanke sallar mutum, kana cikin sallah idan wato jaki ya wuce gabanka, ko mace ko bakin kare, to wannan abin ya yanke maka sallah. To kuma anan a Sahihul Bukhari, alramma, idan ka diba Sahihul Bukhari, shi kuma gashi daidai nan, shi a Sahihul Bukhari almujalladul awwal, hadisi na 514, an Aisha, daga Aisha, ya ce zukira inda ha ma yaqda'u salata, wato an zo gabanta an faɗi abubuwan da suke yanke sallah, aka ce alkalbu wal himaru wal mar'atu, kare da jaki da doki in suka wuce gaban mai sallah, a'a ba doki ba, mace, sai kare, sai mi, sai jaki. Faqalat, sai ta ce ah, shabbahtumuna bil humri wal kilab, ya za kuma ku kamanta mu da kare da jaki? Dalilin mi? Ta ce wallahi na rantse da Allah, laqad ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli wa inni ala sariri bainahu wa bainal qibla muttajitan. Ta ce ni ina kwance gaban manzon Allah, wanda shi kuma ga yana sallah tsakanina da shi, ni ne ma tsakanin alƙiblar shi, kuma yana sallah shi lafiya lau. Ta ce buƙata ma takan kama ni ta tashi, fatabdu liyal hajatu fa akrahu an ajlisa, yace fa uziyan nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Ta ce wata sa'a buƙata tashi ma za ta kama ni, to sai in ji tsoron kada ma in disturbing din manzo Allah, wato in matsa mashi. Ta ce fa an sallu min indirjilaihi, sai in zare jiki kawai ta kawahuwan shi kawai in hita in jin buƙata ta in dawo. Kai a ƙarshe ma in ka je hadisi na 515, ta ce ya ce a hadisin ya ce la ya kaɗau ha shay'un, ba wani abu ma da ke yanke sallah idan mutum ya wuce. To ga kuma can, kai bari ma in sa malaman su su karanta fa alaramma.
Na'am.
In ba a sa malaman su suka karanta ba, suna iya cewa ai an yi fassara ba daidai ba. To bari a ba malaman ku su karanta. Bismillah, malamai biyu za mu ba.
Hadisi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yaqta'u salatal musalli an yamurra baina yadayhi ahadu thalatha ko an yamurra baina yadayhi. Duk wanda abu ɗaya daga cikin uku ya wuce gabansa, sallarsa ta yanke. Yace alhimaru, ay almar'atu wal himaru wal kalbul aswad, ko kuma alha'idu wal himaru wal kalbul aswad, da jaki da mace da bakin kare. Wani hadisi ya inganta.
To kun ji an ce ya inganta ko? Dan ma ka a ce da'ifi ne. To dama abu yana cikin Muslim. Mu je wani ya ƙara karanta bayan ga shehin hadisin su ai. Bismillah.
Idan kana sallah bakin kare ya wuce ta gabanka, Ibn Qayyim Jawziya ya ce wallahi kar ma kai sallama, ka sake kabbaran harama kawai, don babu shakka wannan sallan babu ita.
To abun mamaki, sun ce ai babu shakka wannan sallah babu ita ko? To gaya kuma a cikin Sahihul Bukhari kuma a mujalladi na 1 hadisi na 514, Aisha kuma ta ce a'a, ya za a yi masu a haɗa su da kare wai? Ita mace ta ce ya za a yi mata muku haɗa mu da kare da jaki? Ta ce ba wani abu ma da yake yanke sallah kwata-kwata. Ta ce na sha wuce gaban manzo Allah ba ya komi ba, sallah kuma tana nan, ya ci gaba da sallar shi. Yanzu da Allah za a haɗa hadisan ne ya zama an yi aiki da su?
Bai yiwa.
Sadda fa za ka yi aiki da wancan sai ka karyata wancan.
Ƙwarai ko.
To kuma ga mai Akhdari, ku gama, shi ma yana jiran ku. Babun fi sahwi, wanda ya ce wa man salla bi haririn, duk wanda ya salla da alhariri, au zahabin ko zinari, au nazar muharraman ko ya kalli mace muharrama shi, au saraka ko ya sata fi salati a cikin sallah, suka ce fa huwa asim, mai sabo ne, amma wa salatuhu sahihatun, sallar shi ingantatta ce.
In ji mai Ahalari.
In ji mai Akhdari shi kuma sata wa cikin sallah, au saraka ko ya sata fi salati cikin sallah. Wannan Akhdari ne, yana gidan kowa, ba an ce rariya ce mata ta sallah ba?
Ƙwarai ko.
Cikin shi ake gyara sallah ko? To cikin shi aka ce in kai sata cikin sallah, sallah ka ta inganta. To me yasa ake sace muku waya a masallaci?
Ƙwarai ko.
Ko a sace muku takalma? Saboda shi wanda ya yi abin an ce yana da sallah.
Kuma ya yadda.
Kuma ya yadda. To shi kuma Allah daga cikin sharuɗan da aka ce waɗanda suka yo mu baya a wajen manzo Allah suka yo hijira ma, sai an gaya musu babu sata a musulunci. Ya ayyuhan nabiyyu idza
يا أيها النبي إذا جاءك المؤمنات يبايعنك على ألا يشركن بالله شيئا ولا يسرقن ولا يزنين ولا يقتلن أولادهن.
Ya isa. Kaji matan da suka zo mu baya sai aka ce sai an gaya musu wala yasriqna wala yaznina, ba sata cikin addinin musulunci.
Ƙwarai ko.
To shi wa idan kai sata cikin sallah, daidai da kabli ko ba ba ce kana da ita ba. Kaga dai akwai abubuwan da ake su ce za a yi kabli ko ba ko?
Ƙwarai ko.
To shi a wannan kwata-kwata ba kabli ba ba ce aka yi satar da kai mutum wa ku zo sallah ka tuna ha'inci ba. Sata abokin da kake sahu da shi kai mai sata, aka ce sallah ka ta inganta.
Hankalin shi baya ga sallah.
Kwata-kwata ba ga sallah yake ba. Shi kuma a ka'idar sallah sai da aka ce in za ka yi sallah daga cikin sallah, sai da aka lissafa sharuɗa na sallai. Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim.
قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Allah ya ce masu imani waɗanda suka yi nasara a sallar su, wanda Allah ya aishe sallar su, allazina hum fi salatihim khashi'un, shine waɗanda suke tsoron Allah a sallar su. Sallah dan Allah a sata, sata tsoron Allah ne? Mai tsoron Allah ya yi sata?
Bai yiwa.
Hmm?
A'a.
To ana son cikin sallah ya zama akwai tsoron Allah. To sai ga mai Akhdari yanzu, saboda Allah duk yadda muke ƙauna mai Akhdari, me zai hana wannan magana a cire ta?
Dole ne.
Tunda Allah ya ce bayi Allah na ƙwarai, allazina wa ibadur rahmani allazina
وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما.
Dakata a wannan wurin, ce akai wallazina la yad'una ma Allah.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
Ya isa, kaji gaskiyar labari. Duk wani abu na laifi a addinin musulunci ba inda za a baka ticket. Ka diba wannan wa cikin sallah jama'a, sallah ba.
To.
To tambayar da gare ni shine, yanzu waɗannan abubuwa a gaya min aya da ta fasara. Ina aya wadda ta ce kai sata cikin sallah?
Ba aya.
Amma ga wadda ta hana ba cikin sallah ba, haramun ne ma kawai Allah ya hana sata.
Gaskiya ne.
Kaji ɗaya ko? To na biyu kuma, ina aka ce ma baƙin kare da kuma jaki in suka wuce baka da sallah gaban ka? Ni abin da ya ban takaici a hadisi nan da aka ce wai karen sai baki. Ni wai don Allah, yanzu misali in ana maganar launin fata, to yan Afirka an shi ba da su?
A'a.
Ko shi wanda ya karanta wannan hadisin ya ce bakin kare. Eh?
Ƙwarai ku.
Ba malam Tunkuza ba ne?
Haka shi ne.
To yanzu don Allah yanzu in aka ce ba a san sallah baki, duk mu Afirka an shi sallar mu. Ba malam. Don Allah ku riƙa yin abu na hankali. To yanzu da mun ce a zare wannan abun wai daga cikin Bukhari, sai a ce sun ƙaryata manzo Allah. To sharri sun ɗauka wai har yanzu yana aiki.
Ba aiki.
Yanzu sharri ya ba aiki, masu ƙarya suna dole he hujja in kuna da ita, amma sharri ya ba ci kwata kwata.
Gaskiya, kowa ya san gaskiya.
Kowa yanzu ya san gaskiya. Yanzu irin sharrin da kuka yi ma 'yan Shi'a da, 'yan Shi'a sun sha sharri. Su kuma ka san 'yan Shi'a, ka san wani abu nasu su duk abin da ya karyata ayar Qur'ani, su ka san kamar yadda masu ƙarya suna suke da Bukhari da Muslim, a ce duk abin da ke ciki gaskiya ne. To 'yan Shi'a ba su da wannan littafin.
Gaskiya ne.
Ko Kafi da su Biharul Anwar sun ce duk abin da ya saba ma aya su ba su yarda da shi ba.
Gaskiya ne.
To haka yanzu ka diba dan dariƙa, shi ma bai yadda abu ya taɓa mutuncin manzon Allah.
Ƙwarai ko.
Ya ce ya yarda da shi.
Bai yiwu.
Ko ya karyata Qur'ani, bai yarda da shi. Su kaɗai ne suka ware wasu littattafai suka ce duk abin da ke ciki sai dai a mutu gaskiya ne.
To.
Saboda haka mu aje wannan.
No.
Ƙosan waƙa wanda ya rasu na Kano ya fi masu ƙarya suna kaf in an haɗa su, saboda ya na ji wata hira shi ya ce shi bai yadda a ce iyayen manzo Allah suna wuta ba.
To.
Kuma waƙa yake ka, amma masu ƙarya suna kunji kunya duniya. Mawaƙi yanzu ya hiku ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Bari ka ji hira shi alaramma.
To.
Hira aka yi da ƙosan waƙa wanda ya rasu kwanan nan, mawaƙin nan na Kano. Shi yasa kaf in aka game masu ƙarya suna duka a game man su, wallahi ƙosan waƙa zan ɗauka. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙosan waƙa zan, saboda shi bai yadda cewa iyayen manzo Allah. Shi yasa yan Kani hutu gaba ɗaya ni na yadda da su akan masu ƙarya suna.
A sosai, ƙwarai ko.
Saboda ai su kaga fim da suke na wasa ko, to ko fim na wasa ba su taɓa cewa iyayen manzo Allah na wuta ba.
Ba su yadda kuma.
Ko ƴan matan nan da kake gani a TikTok suna tsalle-tsalle, wallahi sun yi masu ƙarya sunna. Saboda su cikin wasa wallahi ba su taɓa cewa iyayen annabi na wuta ba.
Ba su yadda.
Amma su kuma wannan za su je masallaci su faɗa. Da Allah bari ku ji kosan waƙa, saurara ka ji. Billahi lazi kosan waƙa ya yi masu ƙarya sunna. Bari ku ji hira shi.
Waƙar siyasa sana'a ce, addini kuma ibada ce. Manzon Allah kuma da ake magana kan shi shugaban kowa ne. Inda babu shi ma, inda ba dan shi ba siyasa ma ba a yin ta. Iyayen manzon Allah sun ma bambanta da iyaye kamar na kowa. Iyaye ne na daban, musamman su wani musamman ma ne. Kar ka hada su da duk wasu. Na rantse da Allah da halicce ni babu sa'annan su. Saboda su idan har iyayen manzon Allah su shiga wuta, to aljanna ma babu. Kowa za a kai aljanna. Saboda aljanna su ake ne ta.
Kun ji kosan waƙa ko? To bari ka ji su kuma masu ƙarya sunna sun ce ko mutane za su baje sai sun karanta, sun san mutane ba su son magana, amma bari ka ji da Allah, bari ka ji su.
Wannan abin da muka faɗi karatu ne ya zo kan shi. Yanzu muna nan muna karatu a nan ko wasu za su watse karatunmu na Sahihu Muslim, don za mu zo hadisan da ke magana iyayen annabi suna wuta.
To Kadiba ya san mutanen kirki ba sa son abin, ya san in an yi ma wasu sai sun baje, amma dole sai sun yi.
Ƙwarai ko.
Saboda haka dalilin wannan ma muke mashi addu'a, kosan waƙa da ya rasu, Allah ya ji kanshi da rahama, tun da gaya hirar shi da ya ce bai yadda iyayen annabi na wuta ba.
Ƙwarai ko.
Amma masu kare suna su kuma sun dage sun ce iyayen annabi na wuta. Saboda haka ni in an tara masu kare suna kaf gaba ɗayansu na Najeriya da na waje da na ko'ina, na zaɓi kosan waƙa.
Gaskiya ne.
Tunda bai yadda iyayen annabi na wuta ba. Wannan shine gaskiyar labari.
Ƙwarai kuwa.
Allah ramma.
Na'am, Alhaji.
Mu aje wannan.
To.
Ina masu kiran waya? Barka da shigowa.
Assalamu. Barka da dare ranka, barka da dare malam, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, da wa muke magana, daga ina?
Kana magana da Habib Sani Jumare da gidan Shaka na Sallamido Kaduna.
A'a, barka da shigowa.
A karamakan Allah, barka da ƙoƙari.
Ya gajiya, ya ƙoƙari?
Lafiya lau malam, ya koma gida?
Wallahi alhamdulillah, mun gode Allah.
Yadda Allah ya kawo ku, ni kuma na yi nisa lokacin Allah bisa za mu haɗu ba.
Allah sarki, gaskiya ne, gaskiya ne.
Fatan an koma gida lafiya.
Wallahi alhamdulillah, ai da yake yanzu media ta sa duk haɗe ake.
A da ake, gaskiya ne malam.
Duk haɗe ake.
Wannan gaskiya ne malam, muna jin karatuttuka malam.
To alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara.
Akwai wani bawan Allah da ya ce da ni da Allah in isan mai da gaisuwa zuwa wajen malam.
Na'am.
Sunansa Yusufa dan Fulani.
Malam Yusuf dan Fulani.
Eh, muna tare da shi nan Kaduna ba.
Nan Kaduna yake.
Eh, ƙwarai kuwa. Ya ce shi abin da yake ba shi sha'awa, in malam ya fara kawo harji, sai malam ya ce, "Aran ma ka irga mana, irga ma aran ma."
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Ya ce wannan yana masa daɗi.
Gaskiya ne, gaskiya ne, haka abin yake ai.
Allah saka da alkhairi, malam.
Ai ka san shi Qur'ani daɗi ga mumini, ɗaci ga kai.
Wannan gaskiya ne malam, gaskiya ne, gaskiya ne.
Alhamdulillah, Allah ya ƙara nasara malam Jumare.
Muna yi wa Malam Salihu fatan alkhairi da ƙoƙari yawa da ake yi. Allah subhanahu wataala ya ƙara lafiya, ya ƙara arziki.
To amin, amin. Allah mana jin ku yana godiya.
To mun gode malam, da fatan za a tashi lafiya.
To madalla, jazakallahu khairan.
Mun gode malam, mun gode.
Shukran jazilan. Barka da shigowa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Da wa muke magana daga ina?
A wani gafata malam. Kana magana da Ismaila ka isa majalisa daga nan jihar Nasarawa, Lafiyar State.
Yawa, barka da ƙoƙari, Nasarawa State, ya ƙoƙari? Ayya.
Ya gida, ya aiki, ya ɗalibai?
Alhamdulillah, ya Nasarawa?
Hello. Wallahi Nasarawa muna nan lafiya lafiya malam. Nayi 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 nayi, Allah ne Ubangiji ya kaddara yau zan same ka.
Wato ka buga, ka buga.
Wallahi na buga, na buga. Dama ina so kuma in sanar maka tsakanin ni da kai a ce na samu na buga a wannan gidan rediyon. Allah ya taimaka kuma yau na samu. Allah ya sa na samu ɗa namiji.
Na'am.
Gab da azumi da ya wuce kuma na sa sunanka ne. Ko ba haka ba ne?
Alhamdulillah, Allah ya raya ya haya. Allah ya sanya masa albarka.
Yawwa, Allah yanzu, amin amin. Yanzu hakan nan ma iya nan ma ya fara zama yaro kam.
To alhamdulillah, Allah ya sa makarantar Alƙur'ani ne kuma mai kuɗi, mai tsoron Allah, mai tausayin iyaye.
Amin amin malam, amin amin malam. Ni saboda farin ciki ma har ma na rasa ma me da me ma zan ce ma gaba ɗaya. Wallahi talla al'amura ma gaba ɗaya ma sun ɓace min maganganun da ma zan yi.
Eh, ai ka ce komai ai, tunda ka faɗi amma haihuwa kuma an yi addu'a an sa albarka, ai ka yi komai.
To ba komai malam, Allah ya sanya mana.
To a gaida iyali. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke magana daga ina?
Muna magana da Idris Ibrahim Dozare daga Potiskum, jihar Yobe, Najeriya.
To ya Potiskum?
Ka alhamdulillah, kowa ya ci zomo ya ci gudu wala.
Ya ci gudu. To ya kai dama ka sha cin wannan zomo, ka sha samu.
Eh, wannan gaskiya ne, wasu suka mai rusau.
Eh, masu suka mai rusau, haka yake, ana nana ta rusau.
Ka ci gaba da rusa su, za mu yi ta ma addu'a Allah raba ka da 'ya'yan tsintuwa.
Amin amin amin, insha Allah.
Wasu suka mai rusau, Allah sa a gama lafiya.
Sai amin, ka gaida mana mutanen Yobe.
Za su ji insha Allah a rama.
Jazakallahu khairan, shukran.
Ya dare.
Barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka da warhaka, malam Yaya.
Da wa muke magana daga ina?
Ya gida? Kuna magana da Hassan Liman daga karamar hukumar Funakaye Til da Ward.
Funakaye, ka ce abin nan kenan Gombe.
Funakaye.
Funakaye, Funakaye.
Funakaye. Eh, ai Gombe ne ko?
Ƙwarai ko.
Eh, Funakaye local, Gombe State.
Eh, Funakaye, ai ka san boko ne suka mai da ka, ai kace ne, Funa Kace. Gabas da duwatsu ake nufi.
To.
Eh, gabas da duwatsu.
Eh, tabbas,
Ai yaren mu ne Funa Kace.
Eh, ƙwarai kuwa.
Ana nufin gabacin duwatsu. To sai aka zamanantar ake cewa Funakaye saboda Bahaushe bai iya faɗi, sai aka ce Funakaye.
Eh, tabbas.
Gaskiya ne.
Eh, tabbas.
Eh, to ya ƙoƙari?
Allah. Ya alhamdulillah malam, malam nayi ta bugawa, nayi ta bugawa domin in samu, wallahi ban samu ba, amma sai yau na samu, amma na taba tura test saboda abun da ya shafi tambayan da na yi na shiga da bayi, shiga da bayi, shiga nan da waya.
An karanta maka lokacin?
Da waya.
Oh, kai ne kai wannan tambayar lokacin aka karanta ko?
Eh, tabbas ni ne nayi na kira, kuma sannan akwai shawarwarin da ya kamata in bawa mutane.
Gaskiya.
Abun da ya shafi Telegram, akwai Telegram, malam.
Na'am.
Akwai Telegram, ana samun Telegram. Akwai mutanen da suke cewa wai in an tafi hutu kusan kwana 3 nan ko kwana 2 hakan nan ya ka samu, sai su gani kamar an tafi kamar sati wanda suke gani. To akwai Telegram, akwai karatu na baya baya in aka yi. Akwai karatutukan da aka yi na baya na baya, sai mutum ya bibiya, ta yi bibiya, in ya samu karatu na baya, in ya so sai ya ta kallo, ya ta ji, ya ta ji, ya ta ji. Gaskiya ina ba wa mutane shawara dinga a nemi wannan application ina na Telegram ɗin nan.
Na gane, na fahimce ka. Yanzu kana ba mutane shawara maimakon an tafi hutu kwana da kwanaki ba karatu, sai su shiga Telegram su bi karatun baya.
Eh.
To alhamdulillah, Allah saka mana alkhairi, shawara ta shiga, na san mutane sun ji.
Eh, tabbas akwai Telegram, tabbas na Telegram ina ni na ga amfani ta ko.
Gaskiya ne, alhamdulillah.
Da kina na sannan ina.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawa, da wa muke magana, daga ina?
Magana da Muhammadu Zulkifli daga nan Kano.
To ya Kano?
Alhamdulillah malam, ya gajiya, ya ƙoƙari?
Alhamdulillah, mun gode Allah.
Muna jin karatu, muna jin daɗi sosai, muna gamsuwa sosai.
To alhamdulillah.
Allah ƙara lafiya.
Allah ya ƙara nasara, a gaida jama'a.
Ta gefe guda muna gaida Alarama, akwai yan uwa da yawa sun ce a tura saƙon gaisuwa.
To duka suna ansawa, su Alramma da su Malam Bishir kwamfuta suna godiya, kuma mu ma muna godiya. Alramma, bismillah.
To malami mai tambaya.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Wa alaikum assalam.
Ya ce sunana Nura Garba.
Na'am.
Gidan Hamba.
Na'am.
Rogo Local Government ne, jihar Kano.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina fatan kana lafiya.
Na'am.
Da dukkan yan uwa.
Na'am.
Ya ce ina yi maku fatan alkhairi.
Amin.
Ya ce wai malam, tambaya ta, shin dan akuyan nan wanda ya je Barbara ya dawo da juna biyu? To na ji shiru. Ya ce yaya aka yi, me ke faruwa ne?
Kila yana ce yana naƙuda.
To lalle.
Abin da ya faru kenan.
Akwai alama haka.
Kila yana ce yana naƙuda.
Tun da ya ji shiru.
Tun da ka ji shiru.
Ƙwarai kuwa.
Ai dan akuya ne je Barbara ya dawo da ciki.
Ya dawo da ciki.
To insha Allah abin da muke tsammani kenan. Allah ya sauke.
Amin, amin.
Karan bana kenan.
To malami na gaba. Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador, barka dai.
Wa alaikum assalam.
Ce da fatan malam ya yi na lafiya.
Na'am.
Ya ce Allah ya sa haka.
Amin.
Ya ce malam, na riski wani masallaci.
Na'am.
An yi sallan magariba. To sai kuma shi limamin ya ƙara ɗaura niyya domin ganin hadari zai yi sallar isha'i. To su kuma ba su samu wannan jam'i da aka yi na magariba ba. Ya ce to malam, za mu iya bin su mai sallah saboda su isha'i ce za su yi a lokacin?
Ai ka san wajen ciwon nan sallar ma da ake wa lokacin ta bai ba.
Ƙwarai ko.
Ai jam'i ne da suka yi magana wanda ake haɗe salloli. In aka ga hadari, to da magariba ta yi, kawai shi kenan sai a ce a haɗe salloli.
Ƙwarai kuwa.
Sai a gama, sai kuma a zanna a riga tsegumi.
Eh kuma.
Ka gane?
Eh.
Ai hadisan suna nan gaba. Za ma mu karanta hadisan nan gaba insha Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Za mu zo kansu, za a yi ma abun warwara.
Alhamdulillah.
Shi ita sallah akan lokacin ta ake. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta.
Gaskiya ne. Kitaban mawquta.
Akan lokaci ake yin sallah. Yawwa, in lokacin sallah bai ba, ba a yi. Amma akwai jam'in ma da zaka ga an zo daidai tsakanin la'asar da azahar, sai a ƙi yin azahar din, sai a ce a bari in an je tsakiya sai a game ta tare da la'asar sai a yi. Sadda za a yi ta, azahar ta wuce, la'asar bata zo ba, kawai sai a haɗe a yi a tsakani.
Gaskiya ne. Ƙwarai ko.
Za mu zo kan hadisin insha Allah, za mu warware a ciki. To alarma.
To malami na gaba.
Na'am.
Ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Peace Ambassador.
Na'am.
Barka da wannan lokaci, ina maka fatan alkhairi da fatan kana cikin ƙoshin lafiya.
Na'am.
Ya ce Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana.
Amin.
Ya ce sunana Mutaka Bello.
Na'am.
Da ke ƙaramar hukumar Tango.
Na'am.
Tango da ke jihar Adamawa kenan.
Na'am.
Ya ce Peace Ambassador, ina labarin bayi?
Na'am.
Eh.
Labarin?
Labarin bayi irin waɗanda ake yi a wancan lokaci, lokacin yaƙi.
Eh, ai kaga yanzu tunda ba yaƙi ake yi ba, ai ba maganan yanzu kuma a ga wani Yawa, yanzu ya kaga dai kaga talaka.
bawa, ƙwarai kuwa. Gaskiya ne, sai dai talaka.
Ko za ka yi sai ka taimaki talaka.
Gaskiya ne.
Alramma.
Alhaji.
Ka san muna da gagarumar sanarwa ta sabkan wannan Qur'ani na tafsirul Qur'ani bil Qur'an.
Tabbas.
Wanda a watan 10 za a yi ta bi iznillahi ta'ala. Kuma Za a yi gagarumin taron nan, ana gayyatar mutane daga ko ina, ba wanda aka ɗaukewa hula, da mutanen Najeriya da mutanen wajen Najeriya, mutanen ƙasashe daga ko ina su ci gaba da neman Biza.
Gaskiya ne. Biza.
Wanda ya san ma'aikaci ne kuma ya ƙoƙarin neman wato hutu a wannan ɗan tsakanin.
Ƙwarai.
A watan 10 za a fara bikin tun ranar 30 ga wata, a tashi kuma ranar 31 ga wata.
Gaskiya ne.
Wato ranar Asabar ne abin zai zama, a tashi ranar A ranar Juma'a za a fara, sai a tashi ranar Asabar, insha Allah.
Lahadi.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.